Akwai sarkin da ake kiransa Nuruddin Mahmud Zanki. Nuruddin Mahmud Zanki wannan wani sarki ne wanda aka yi daga cikin sarakuna da suka wuce na musulmai, daga shugabannin da aka yi a tarihin musulunci. Idan kana neman masu adalci, kana neman shugabanni na ƙwarai, kana neman shugabannin da arna sun fi jin tsoronsu, domin ana cewa shi wannan sarki wato yana daga cikin sarkin da nasara suka fi wahala a hannunsa cikin sarakunan da musulmai suka yi a tarihi. Wato mutum ne mai kamanta adalci ga rayuwa na jihadi. Allah an tara uyunu mislahu, in ji al-Imam Zahabi. Yana da wahala idon ɗan adam ya ga sarki da ya samu falala mai yawa wato a sarautarsa kamar wannan sarkin da ake kiransa Nuruddin Mahmud Zanki. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala. Al-Imam Zahabi ya ba da tarihinsa, yana mujallal na 20 shafin 532. Yana da Damascus. Yayi ƙarfi lokacin, yana da ƙarfin gaske, kusan a duniya babu mai ƙarfi kamar sa. Kuma yana da adalci ga kuma riƙon ibada, yana da ibada, yana da adalci ga son jihadi. Wanda ma yake cewa shi addu'arsa wanda ke tare da shi yana ba da labari, ya ce wannan sarkin addu'ar da ya fi riko da ita ita ce, Allah ka sa in yi mutuwar shahada, sannan a kiyama idan za a tada ni a riƙa ciro tsokan nama na daga cikunan wato dabbobi da kuma cikin tsuntsaye. Wato shi bayan ma an tafi jihadin kar ma a jin gawarsa, shi roƙon Allah da yake dabbobi da tsuntsaye su cinye nama, saboda a kiyama wannan zai zama daraja ce gare shi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sha'awar haka ma Hamza lokacin da aka yi yaƙin Uhud. Wato ba idan mutum ya riga ya rasu gawarsa dan ka samu wani wulakanci ba komai ba ne, kamar yadda Asma'u take faɗi, wai idan an riga an yanka akuya to fiɗan ta bai cutar da ita, ko akuya tana jin zafin fiɗa bayan an gama an yanka ta, la yadurru shata salquha ba'da zabhiha, bayan an riga an yanka akuya to fiɗan ta baya cutar da ita. In dai mutum ya riga ya mutu, duk wani abin da za a maga wasu aikin banza ne, bai cutar da shi, amma zai ƙara mar daraja a wajen Allah a filin hisabi a ranar kiyama. Wane yana fitowa daga kabari sai shi a fito da wannan tsoka daga tsuntsu, wancan daga dabba, a tara guda sai a ce Mahmud tashi. Kaga dai in kana duba waɗanda suka fito daga kabari, shi kuma ya fito ne daga cikin dabbobi, saboda wato ya samu daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ranar ya kwanta yana bacci, malaman tarihi suna cewa abin ya auku a hijira ta 557, wato shekaru 881 da suka wuce. Yana bacci ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yushiru ila rajulain ashqarain. Ga annabi yana nuna wasu mutane jazur guda biyu. Ya yi mafarki ya ga manzon Allah, manzon Allah yana nuna waɗannan mutane guda biyu, humratun safiya, yana cewa an jidni an kizni min hazain, ka tseratar da ni daga mutanen nan guda biyu. Manzon Allah yana gaya mishi. Fasai kaza faɗi an sai ya razana, ya farka, ya farka a razane. To dama a ka'ida ta sunna idan ka yi mummunan mafarki abin da ya dace shine ka ɗauki ruwa ka yi alwala ka yi sallah, Allah zai kare ka daga wannan mummunan mafarkin. Mafarkin ba shi da kyau. Ka yi mafarki ka ga manzon Allah yana cewa ka ce ka kare ni daga waɗannan mutane biyu. Sai koma ya kwanta. Fara'al manama bi aini, yana sake kwanciya sai wannan mafarkin da har yanzu ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wasu mutane jajaye guda biyu, yana cewa ka cece ni daga waɗannan, ka kwato ni, an jidini shine ka taimaka min, an izni min hazai. Fasai ka bai sake farkawa wa salla wa nama, yayi alwala ya sake yin sallah kuma ya kwanta. Kaga karo biyu kenan. Fara'ahu aidan marratan salisa, yana sake kwanciya sai ya sake wannan mafarki dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasai kaza kaga ya nuna cewar mafarkin ba sau ɗaya ba ne. Ka kwatanta da mafarkin da wannan sarki yayi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inni ara, ni fa ina ka gani, wato kamar ba sau ɗaya ba ne wannan mafarkin. Yayi mafarkin, in ya sake kwanciya sai ya sake mafarkin, ya sake kwanciya sai ya sake ce kai wannan mafarkin duk yanda aka yi sako ne, a nemo wanda zai fassara min. To abin da ya faru da Nuruddin Mahmud Zanki kenan.
Yayi ta mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma karo na uku ɗin nan ya ce lam yabqa naumun, bacci kuma wato ya kare, ba zai sake kwanciya ba. Wannan mafarki sau uku kuma mutum guda manzon Allah ana mafarki da shi ga abin da yake faɗa. Yana da wani waziri, wazirinsa yana daga cikin salihai, ana kiransa Jamaluddin Al-Mawsili. Jamaluddin Al-Mawsili sai ya aika mar a wannan dare, ya ce yana buƙatar wannan wazirin ya taho. Fa arsala ilayhi wa haka lahu ma waqa'a lahu. Yana zuwa ya gaya masa, kai a dare guda ga fa abin da ya auku da ni, mafarki sau uku ina da manzon Allah akan cewa ya cece shi in kwato shi daga wajen wasu mutane jajaye. Sai ya ce masa, wa ma qu'uduka, to dan me kuma kake zaune a yanzu? Ai tunanin da zaka yi shine ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Ai yana Madina. Manzon Allah gawarsa tana Madina, jikinsa yana Madina, na aka binne shi. Saboda haka in kayi mafarkin manzon Allah yana faɗin haka sai ka je Madina, mai yiwuwa wani abu na faruwa a can. Kuma wannan ita ce wato fassara mafi inganci. In kayi mafarkin Annabi wa kwato ni ka ƙwace, to ta ina zaka kwaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai wuce gawarsa bace. Saboda haka sai ya fita, ce masa ukhruj al'ana ila al-madinati an-nabawiyya, yanzu shawara ka shirya wato kayanka a kama tafiya a je Madina. Waqtun ma ra'aita, kuma wannan mafarki da aka yi kar wani ya sani, in ji waziri, kada wani ya sani. To shi kenan ga sarki ya tafi Madina. Wajtama'a ahlul Madinati fil masjid, mutanen Madina sun haɗu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda jin labarin babban sarki mai ƙarfi a duniya gashi a Madina. Wa fi suhbatihi al-wazir Jamaluddin, kuma tare da shi akwai wannan wazirin nashi. Fa qala al-wazir, saboda haka sai wazirin ya je ya samu jama'a. Wa qad ijtama ahlul Madinati fil masjid, lokacin da mutane suka haɗu a masallaci ila sultan, saboda suna buƙatar wato gaisawa da sarki, shine sai shi wazirin ke gaya musu sarki ya taho garin Madina saboda ziyara, ya taho ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara ma'ahu amwalan bi sadaqa, ya zo da dukiya mai yawa saboda ya raba wa mutanen Madina sadaka. Faktubu man inda kun, haka ku rubuta sunayen duk mutanen garin nan. Faktubu ahlal Madina kullahu. Saboda haka sai aka rubuta sunayen mutanen garin gaba ɗaya. Wa amara sultan bi hudurihi, sarki yana gidan da ya sauka ya ce mutane su taho, duk mutanen garin kowa ya zo ya karɓi kyauta da kansa. Aiki yayi mafarki sau uku, ya kuma ga mutanen da manzon Allah ya nuna masa. Saboda haka tunda manzo a Madina yake bari ya zo Madina. Idan ko mutanen suna garin Madina zai gari, ba yanda za a yi a san inda mutanen suke yi a ce to akwai kyauta, ka san dan adam da san kyauta, kowa zai zo. Fa yu'tihi wa ya'muruhu bil insiraf, sarki na zaune, wannan ya zo sarki ya bashi a gaisa, ya juya ya tafi. Ila ani fabbatin na duk mutane ya zama to sun kare sun watse. Yace ina mafarkin nan da na yi babu kuskure a kansa. Sarki ya ce hal baki ahadun lam ya'khudh shay'an min sadaqa, akwai wanda ya saura a garin nan wanda bai karɓi sadaka ba? Qalu la. A'a, kowa ya zo. A'a, ku dai tunani, tafakkaru wa ta'ammal, ku yi tunani, anya babu wanda ya saura a garin nan wanda bai zo ba? Eh, lam yabqa ahadun illa rajulayn. Ba shakka akwai wasu mutane biyu a garin nan, magrabiyai ne, mutanen yamma ne, ba larabawan nan ba ne, mutanen yamma ne, saboda haka jajayen fata ne su biyu, magrabiyai ne, la yatanawala min ahadi shay'an, mutanen kirki ya kai sarki. Wato saboda kirkin su duk garin nan ba su roƙon kowa, ba ka ne inda suka karɓi bashi. Wa huma salihani ganiyani, mutanen ƙwarai ne mawadata, yuftirani sadaka alal mahawish, suna yawaita ba da sadaka ga mabukatan garin Madina. Saboda haka suna gama faɗa ya sarki ya ji hankalinsa ya kwanta kamar an zuba mai ruwaye, ya tabbata mafarkinsa gaskiya ne. Wa qala alayya bihima, ku je ku kawo min su. Fa utiya bihima, sai aka kawo su. Ana zuwa da su, fara'ahu marrajulain allazaini ashara an-nabi sallallahu alaihi wasallam ilayhima.
Yana kallon su ya gansu sak yanda ya gansu a mafarki. Ga manzon Allah yana nuna su kuma ga hoton su tsafsu ne. Yana cewa an kizni min hazain. Fa qala lahum min aina antum, daga ina kuka zo garin nan? Ku dai ba ƴan Madina ba ne ko? Fa qala suka ce a biladul maghrib, mu mutanen Morocco can yammacin duniya. Ji ina hajjaini, mun taho saboda aikin hajji ne. Faktarna al-mujawara fi hadha al-maqam inda Rasulillah, saboda haka muka zaɓi mu zauna a garin nan da yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarki ya ce uzduka ne, ku gaya min gaskiya, wannan magana da kuke ƙarya ce, musamman ma Allah zali. A wannan shine kawai abin da ya kawo mu, mutanen yamma ne, to tun da wurin da nisa mun taho muka ce in je za mu zauna a ƙasar nan ba inda ya dace mu zauna face Madina, inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu sai shi mutumin yake cewa aina manzilukuma, ina masaukin nasu, yana so ya gane ina masaukin su yake da ainihin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ukhbira bi annahuma fi ribat bi qurbi al-hujrati sharifa. Ashe inda suka sauka, ɗakin da suka sauka yana kusa da ainihin ɗakin da kabarin manzon Allah yake binne. Wa asna alaihi ma ahlul Madina, mutanen gari sai suka ji labari, ai fa ga mutanen kirkin nan sarki ya riƙe su. A'a, ku zo mu je mu samu sarki, waɗannan fa mutanen kirki ne. Ka san sarki bai sani ba. Sai kai daɗe, waɗannan akwai azumi, akwai sallah, akwai sadaka. Ana gaya ma sarki wai fita hankalin su, kare damu da su, ya fita tunaninsa. Suna ziyaran baƙi, su ziyarci makabarta ta baƙi, su je Quba, ziyaran makabartan Uhud. Fa amsakahuma, sarki dai bai kula da su ba saboda shi ya san abin da ya kawo shi. Yace a riƙe waɗannan mutane biyun. Wa hadara ila manzilihima, ya ce mu je gidan nasu. Aka shiga da shi sarki. Ana zuwa gidan aka duba ba a komai ba. Sarki ya ce ku bani dama, ni zan yi bincike da kaina. Baki sultan ya tufu fil baiti bi nafsihi, sarkin da kansa yana zagaye daki inda suke. Farafa hasiran fil baiti, yana daga taburma, fara'a sirdaban mahfura, sai ya ga loto aka tona daga ɗakin nasu, yantahi ila sawbil hujrati sharifa. Wannan loton yayi saitin an tona rijiya, aka yi loto ta ƙasa, ana tafiya sai an isa kabarin manzon Allah ta ƙarƙashin ƙasa. Lokacin ne fa farka atin nasu lidalika, mutane hankalin su ya tashi. Lokacin mutane suka razana, suka gane waɗannan mutanen banza ne. Sarki ya sake tambayan waɗannan mutanen, usduqani halakuma, ku bani labarin gaskiyar al'amarinku. Bayan sun samu horo suka yi ikirari da cewar an bi annahuma nasraniyya ne, su kiristoci ne. Sun yarda da wannan, suka tabbatar da kiristoci ne. Ba afahuman nasara, kiristoci da ke yankin wato Europe, su suka yi wannan shiri, aka hada da su mutanen Morocco yanda za su taho, da yake Morocco ƙasar musulmi ne, sai aka hada da musulman Morocco fi hajjajil magariba, alhazai da suka taso suka shigo tawagarsu, wa aqahuma amwalan azima, an ba su dukiya mai yawa, wa amaruhuma, me abin da za su yi idan sun taho Madina, at-tahayyul li surqati jasadin nabi sallallahu alaihi wasallam, su yi iya dabarar da za su yi su sace jikin manzon Allah su kai musu Turai. Shi ne aikin su. Wa kana yahfira laila, saboda haka cikin dare suke tono. Tonon kuma babu dan adam da zai ji ana tono, saboda tsaban makirci. Idan an yi tonon, an yi tonon, sai a ɗebo ƙasan. Suna da wani riga da suka yi wanda cikinsa an masa wani babban bel, sai a riƙa tura ƙasan a ciki, sai a shiga makabartan baki da safe kamar an tafi ziyarar makabarta, sai a tafi can nesa sai a zubar da ƙasan. Saboda haka idan an sake tonowa haka za a yi. Sai mutanen gari na ganin suna yawan shiga makabarta, ai waɗannan akwai yawan ziyaran mamata. Ba san cewa suna kai ƙasan da suke tonowa ne suna zubar da shi a can ba. Sarki ya hukunta kisa gare su. Bayan ya hukunta kisa gare su, sarkin bai bar garin ba sai da ya wani tsari. Ya sa aka tona Loto ya zagaye kabarin manzon Allah. Rami ya zagaye kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya zagaye, aka narka rasas, shine lead, wanda ƙarfe ne da ke da saurin narkewa, sannan yana da tauri, yana da ƙarfin gaske. Aka narka ƙarfe aka cika tun daga sama har ƙarƙashin ƙasa, ta ko'ina aka zagaye kabarin manzon Allah.
صلى الله عليه
Bayan an zagaye shi, fasara haulal hujjarati sharifa ya surun suwar rasasu, ya zama wato surun rasasun wani kago ne ya zagaye kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarƙashin ƙasa, kago na ƙarfe. Sannan sama aka kuma yi wani katangan, wanda shine Ibn Qayyim Jawziya cikin littafin da yake waƙa yana cewa a duniya babu ɗan adam da kabarinsa ya samu tsaro irin na manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Babu ɗan adam da ya samu kabarinsa ya samu kulawa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ka ce za ka isa kabarin manzon Allah ta ƙarƙashin ƙasa, to sama da shekara 800 da suka wuce tun tuna an riga an magance wannan. Shekara 881 da suka wuce aka yi wannan. An riga an narka ƙarfe, ba za ka isa gare shi ba. Ta saman ƙasa fa katanga guda uku ne. Ba yadda za a yi ɗan adam ya isa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan sarkin nan ya gama haka, sannan ya shirya sai da yawan nan tsaro ga kabarin manzon Allah kafin ne ya sake komawa ainihin cibiyar mulkin sa. Amma kafin ya tafi sai da ya bar doka, Allah yusta'mala kafirun fi amalin min al-a'mal, kada a yadda a ba mu wani kafiri aiki cikin ayyuka da ya shafi al'umma a garin Madina. Sannan sai ya bar gari. Labarin nan malaman tarihi da yawa sun ba da shi. Malaman tarihi da dama, yana littafin Wafa'ul Wafa tarihin Madina, yana littafin Shajaratu Zahab, akwai shi da dama cikin wato abubuwa na tarihi wanda babu ko shakka a kai. Saboda haka Allah kan sa mafarki ga, yakan turo mafarki ga sarki idan yana kamanta adalci.